Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Ƙaddarar So, mallakar Zara Royal Star. Yanzu dai shigowarsu cikin gidan, Inna Huru da ke madafa tana ɗumamen tuwo, ta ji Baffa na ƙwala mata kira. Da sauri ta fito daga madafar, abinda ta tarar ne yasa ita ma waro ido waje, gabanta na faɗuwa ta ce, "Baffa, ina kuka samo wannan kuma?" "Yanzu dai ki je ki samo min ruwan zafi, zan haɗa mata magani, sannan ki taimaka mata ki yi mata wanka, ki gyara mata jikinta, kayan da ke jikinta ki tabbatar kin adana su saboda nan gaba." Da to kawai Inna Huru ta amsa tana tashi domin cika umarnin mijin nata. Duk abin da ya kamata sai da Inna Huru ta yi, kayan kuma ta adana su, hatta wata sarƙa da ke wuyan matar Inna Huru ta ɓoye su kamar yadda malam ya buƙata. Kwana 2 matar nan bata farka ba, ana ta mata maganin Hausa, da yake Baffa malam yana ba da taimakon magani, mutane da yawa a gurin shi ke ba su magani. Yau kusan sati kenan matar nan dai bata farka ba. Zaune suke a tsakar gida, Inna Huru ta kalli Baffa ta ce, "Ni ko malam, anya matar nan za ta farka kuwa?" Abu shiru kamar wacce ke baccin mutuwa. "Za ta farka insha Allah, ai in dai zaki lura tana numfashi, a yadda take motsawa ne kawai ba ta yi, bugun zuciyarta na fita, ina ganin kamar doguwar suma ta yi, kuma kamar akwai sihiri tare da ita." "Haka malam, ni ma na lura da hakan." Suna cikin tattaunawa akan zancenta suka ji ihu daga cikin bukkar da matar take kwance. Aiko da gudu suka nufi bukkar, malam na cewa alhamdulillah. Ko da suka shiga a zaune suka iske ta, sai bin ɗakin take da kallo, babu in babu in. Tana ganin su ta sake tsorata, da ƙyar da ƙyar suka samu ta ɗan saki jikinta da su. A taƙaice dai sai dai su yi mata magana ta ɗaga musu kai, amma baki babu shi. A haka ta shafe wata ɗaya a tare da su har ta yi sabo da su a hankali a hankali, kuma bakin nata shi ma ya buɗe sosai, suka yi sabo da Inna Horo. Watan haihuwarta yana kamawa da Baffa da Inna, kai har ma da su Usman, ko ta ina ganin gata take, inda ko sunanta ta manta shi, sai Inna da ke kiranta da Fulani kawai. Wata rana ta tashi da naƙuda sosai, hankalin Inna ya tashi dan har Baffa ya so a kai ta asibiti, amma ganin haihuwar ta taho gadan-gadan da ta zo kuma sai ta tsaya. Hakika ta sha wahala sosai kamun Allah ya sauke ta lafiya ta haifo 'yan biyu duka mata. Kar ku so ganin irin farin ciki da su Baffa suka tsinci kansu a ciki. Baffa kuwa kamar shi ne aka yi ma haihuwar. Kulawa iya kulawa Inna Huru na yi ma Fulani sosai, suke bata duk wata kulawa da ta dace. Ranar suna aka sa ma yaran sunansu na asali, wato Hassana da Usaina. Baffa ne yanka musu rago har biyu da shanu. Wata rana da su Baffa ba zai taɓa mantawa da ita ba, ranar da suka tashi da safiya babu Fulani, babu labarinta, sama da ƙasa suka neme ta suka rasa, ita da bebinta guda ɗaya. Sai dai ta tafi ta bar mana ke Fulani, wadda ni ce na sa miki sunan Fulani, na maida miki yadda muke kiran mahaifiyarki da shi, domin Allah ya yi muku kyau kamar Fulanin asali. Hakan yasa nake kiran ki da hakan, ke da ita, wadda Baffa ya yi kukan rashin ta, ke hatta mu ma da ƙyar gidan nan ya dawo yadda yake, domin kamar kurciya aka yi mata ne. Take yawo gari gari, kuma tana tashi ta yi gaba da ƴar uwarki, amma ta bar miki kayan jikinta da ta zo da su da sarƙar da ke a wuyanta. Ranar su Baffa suka kawo ta gidan nan, Inna ta idasa maganar, hawaye sun wanke mata fuska, kuka kawai Fulani ke yi, ta rungume kayan mahaifiyarta tare da kallon sarƙar, gaba ɗaya kayan ta haɗa ta rungume tana rusar kuka. Usman da ke kusa da ita ya rungume ta yana ɗan bubbuga bayanta alamar lallashi. Idonsa shi ma yayi jawur tuno da mahaifiyar Fulanin, mace mai kirki da sanin ya kamata. Da ƙyar suka lallashi Fulani da daina kuka, amma duk ta zama sukuku. Ko magana yanzu wahalar yi mata take, sai dai ta bi mutum da ido. Gashi wannan faɗuwar gaban har yanzu sake jinta take yi sosai. 11 na dare, garin su Kuntuni ya ɗauki shiru, kowa yana makwancinsa ya sa haƙarƙarinsa domin ya huta. A daidai wannan lokacin kuma Fulani ta tashi domin shan ruwa. Wata irin ƙishin ruwa ce ta tayar da ita. A sannan kuma mafarin ƙaddararta zai soma, domin yanzu bata ga komai ba har ta kai ga matakin nasara a rayuwarta. Haska fitila ta yi tana kallon Inna da ke bacci. Fita ta yi, gabanta na tsananin faɗuwa. Bakin randa ta tsaya ta kai hannunta domin ɗiban ruwan, kenan ta ji wata irin ƙarar bindiga haɗi da kururuwar mutane. Kamin ko ta ina ƙarar bindigogi su karaɗe gaba ɗaya ilahirin garin nasu. Ihun mutane haɗi da kururuwar tashin ƙarar bindigogi kawai kunnuwanta ke jiyo mata. Sakin kofin Fulani ta yi, ruwan da bata sha ba kenan, jikinta ya kama kirma kamar wacce aka jona wutar nefa. Da gudu su Inna Huru suka fito daga ɗaki, tsayawa suka yi tsakiyar gidan.
Hankali a mugun tashi. Inna ta ce, "Mun shiga uku, Audu, ba dai 'yan bindiga ba ne yau a garin nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri ta je ta kama Fulani tana cewa, "Wayyo Allah, Usman, ku ceci 'yar uwarku, kar ku bari a kashe ta, bata sadu da 'yan uwanta ba." Inna na idasa maganar suka ji an banko ƙofar gidan an shigo. Wata wawar bugar zuciya ce ta riske su, su duka zubewa suka yi gaba ɗayansu a ƙasa ganin 'yan bindigar sun shigo gidan sun zagaye su, ga bindigogi na riƙe a hannunsu masu hatsarin gaske. "Dan darajar Allah ku yi haƙuri, kar ku yi mana komai." Wata uwar tsawa wani daga cikin 'yan ta'addar ya buga ma Inna da ke maganar ya ce, "Kai, jiran meye kuke da su? Ku kashe kowa amma banda wannan 'yar shilar, da ita za mu tafi, sannan ku kore shanayensu gaba ɗaya." Kamin ya rufe baki ma wani ya sakar ma Usman harsashi a tsakiyar kansa, nan take zube babu rai a tare da shi. "Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace, sun kashe mana ya Usman, wayyo Allah, Inna kin gani?" Cewar Fulani da gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta. Wata gigitacciyar tsawa suka buga ma Fulani wata ta sa ta yi suman wucin gadi, ba shiri ta haɗe maganar da ke bakinta. Kafin ta dawo duniyar mutane ta ji ƙarar saukar harsashi guda biyu. Wata irin ƙara ta fasa ganin Inna Hurute da Audu aka harba, ga su nan yashi a ƙasa babu numfashi. A lokacin ita ma da za a ɗau rayuwarsa, ita ma da za ta suwaka. Tashi kawai ce tana matsawa kan gawar Inna Huru, sai da ta taɓa fuskarta ta ƙara taɓawa, ganin fa babu rai a tare da ita yasa kawai Fulani faɗawa kanta ta fashe da wani irin kuka mai matuƙar ban tausayi. Kuka take tana surutai wanda ba su da kan gado. Tashi suka yi ta matsa kan gawar Usman, shi ma maganar take tunawa inda yake cewa, "Ki daina kuka haka nan, kin ji? Ba gamu ba tare da ke, kuma za mu ci gaba da kasancewa a tare da ke." "Wayyo Allah, ya Usman, ina alƙawarin da ka yi min na kasancewar mu tare da ni har abada? Ya za ku yi min haka? Ya za ku tafi ku bar ni cikin wannan duniyar mai ɗauke da azzalumai? Dan Allah ne ma kashe ni." Ta idasa maganar tana duban wani daga cikin 'yan ta'addar da ke tsare da ita. Sauran sun je koro shanayensu. Wani abu Fulani ta tuna, da sauri ta yi cikin ɗaki. Ɗan ta'addar har ya saita bakin bindigarsa zai sakar mata ita kawai ya ji wani ya ce, "Ƙyale ta, dole dai sai ta bi mu, tunda oga ya ce banda 'yan mata irin ta, su taho da su kawai yake su." Fulani kayan mahaifiyarta ta ɗauko ta ƙudindine su a mararta, sarƙar kuwa a cikin gashin kanta ta sa ta ta ɗaure ta sosai yadda ba wanda zai ganta kuma ba za ta taɓa faɗuwa ba. Wani iri ya ji har ɗakin ya janyo ta ta sakeyarta a gaba yana dungurinta da bindiga yana zaginta suka fito waje. A yanzu kan Fulani zuciyarta ta bushe, sai kallon gidan take haɗi da kallon gawar su Inna. A cikin zuciyarta wani irin raɗaɗi mai azabar zafi take ji. A yanzu kam sai haɗiyar zuciya take, idonta sun yi jawur. Arman Harun Hospital, Lagos, Nigeria. Turo ƙofar ofis ɗin ta yi cike da yanga da takunta mai jan hankali, sai dai ɗan ƙaramin tsaki ta ja ganin wadda take dan shi ko arzikin ya ɗago ya kalle ta ma bai yi ba. "Mai Arman shine kawai abin da ya amsa mata. "Haba Arman, ya kamata a ce zuwa yanzu ka san irin ɗimbin ƙaunar ka da nake. You should give me a chance. I don't want to love you for myself. You should stay like that to me. Duba fa yanzu ko kallo ban ishe ka ba. Wallahi kai ne kaɗai kake iya min wannan dizgin." Ta idasa maganar cike da takaicin kanta. Cike da izzarsa ya ɗago dararayen idonsa yana cire ɗan gilashin da ke manne a idonsa yana ɗan dubanta kaɗan. Ko kaɗan Lila ba ta burge sa, duk da ya san ba ƙaramin so take mai ba, but shi baya son ta ko kaɗan. The one that loves is different and he knows that there is definitely I don't every day that he says to the one he loves. Katse mai tunani ta yi da cewa, "My Arman, please give me a chance and you will be happy with me." Murmushin gefen baki Arman yayi wanda ya sa ma Lila faɗuwar gaba saboda wani bala'in kyau da ta ga ya ƙara mata, ga wani sonsa da ke fusgarta. Kai wallahi idan bata samu Arman ba akwai matsala. Tana jin babu abin da ba za ta iya ba a kansa. Ta shagala da kallon sa har bata san ya tashi daga inda yake ba, sai da ta ji saukar muryarsa ya sa ta ɗan saki ajiyar zuciya. "Lila, you should be partner now. Na sha gaya miki ni ba na son mace wacce za ta iya furta tana son namiji. If you were yourself, you should have kept your love for me in your heart and maybe you should have blamed yourself and yourself and ni yanzu na ga wacce nake so nan. What are you saying, Doctor Arman?" Ta faɗa a zabure. Dan taku ya ɗanyi ya matso gabanta ido cikin ido, ba shakka fuskarsa babu wasa ya ce, "What you wait Me say is I want able who I want son. It will never be possible. Solely whoever I can kill their good against you. I am jealous of you. Arman, ina, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. You are saying that it will never be possible and clone yourself must be possible where life and life are my choice. Maganganun da yake gaya mata da ya san yadda take jin saukarsa a cikin ranta da gangar jikinta, da ko kaɗan ba zai ɗauko maganar wata yana danganta kansa da shi ba. She felt and kind of hatchet including every jealous feeling. Lokaci ɗaya ta ji ta tsani wacce yake ikirarin zai aura. Lokaci ɗaya ta ji duk duniya ba wacce ta tsana sai wannan halittar da za ta yi mata shamaki da samun cikar burinta. Dole ne cikin biyu a yi ɗaya, ko dai Arman ya aure ta a zauna lafiya, ko kuma ya je ya yi aure ta hana sa zaman lafiya. Daga shi har wacce ya zaɓa ma kansa. Arman Haris Families House, Lagos, Nigeria. Ƙas ƙas, sautin taunar cingam ke tashi a tsakiyar falon. Humaira da ke saukowa daga kan bene tana nufar kicin, ta ɗan tsaya tana duban Salma da ke tsaye da akwati sanye take da wasu 'yan iskan ƙananan kaya. Ga wani kaftetan gilas da ta manna a idonta, tana bin falon da kallo. Ganin Humaira ya sa ta ƙara wani kame kanta, ya tsine baki ta yi. Ba ta da niyyar tanka mata, tana niyyar barin wajen ta nufi hanyar da za ta sada ta da fat ɗin Hajiya Shuwa. Ta ji Humaira na cewa, "Oh, su Salma ne a gidan namu?" Ɗan juyayi ta yi a hankali, ta sa hannunta kamar ba ta so ta cire glass ɗin da ke manne a idonta, ta yi mata wani irin kallo ta ce, "Ƙwarai mu ne a gidan naku, kuma da alama mun zo kenan. Allah sarki, aikin san mu dama masu taimakon mutane ne. Kowa ya zo zai iya zama gidanmu domin ya ci arziki ya bar arziki inda yake." Da sauri ta dubi Humaira da ta yi maganar kamar wacce ba ita ce ta yi ta ba. Maganar ta shige ta kamin ta ce, "Ko da yake mu fa mun fi ƙarfin mu zo mu ci arziki, domin mu ma an san ba matsiyata ba ne, da abin duniyar mu a hannunmu, kuma da alama mun kusa zama masu gidan gaba ɗaya, sai dai a zo a namu arzikin." Humaira za ta sake magana kenan Mamma ta fito tana duban Salma, duk ta ji me suke cewa. Dan murmushi ta yi irin na manya. Duk abin da matan gidan suke akan ɗan nata tana sane, kuma duk wani takun su na son haɗa 'ya'yansu da yaron ta ɗaya tilo tamkar da dubu ta sani. Humaira, abin da yasa kika sauko kenan? San magana ba na hana ki dasa baki a maganar da bata shafe ki ba ne? Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Sorry my love." Tana idasa faɗar haka ta idasa shigewa ƙashin kicin ɗin nasu. Salma kuwa ko kallon inda mamma take bata yi ba, ta yi shigewar ta fat ɗin Hajiya Shuwa. Girgiza kai kawai mamma ta yi tana tunanin a haka za ta amince ɗanta ya auri wannan yarinyar mara tarbiyya? Ina, ai ba zai taɓa yiwuwa ba kam. Da gudu ta je ta rungume Hajiya Shuwa da ke tsaye tana waya. A'a, har kin iso mutanen Abuja, da alama jirgin safe kika biyo. Yanzu muke waya mamar ki Binta, ai take sanar da ni aikin tau. In umma, ai dama kin san na fi son tawowar safi. Haka ne yar albarka, fatan kin iso lafiya. Kalau umma, na iso. To madalla, aikin san abin da muke ciki ba sai na sake yi miki bayani ba. Kar ki sakankance ki faɗa son sa da gaske, domin kuwa nan gaba kaɗan za mu aika sa inda ba a dawowa. Wata dariya Salma ta saki tana duban Umma ta ce, "Ai Umma, a shirye nake, kawai umarnin ku nake jira." Tabbas dama na san zaki iya, to amma fa akwai yar matsala guda ɗaya. Wata irin matsala kuma Umma? Arman malami ne ya gaya min cewa akwai wacce ya faɗa tarkon ƙaunarta, kuma da alama akwai wani rabo mai zafi a tare da ita. Malam ya ce dole mu bari ya aure ta, shine kawai za mu bari burin mu ya cika yadda muke so. Dole sai ta shiga gidan nan tukun za mu iya cin galaba a kansa, har ma ita. A lokacin za mu sa masa tsananin ƙaunarki, za mu sa malam ya sa masa kasalar ibada ta yadda za mu ci galaba a kansa da wuri. Ke kuma za mu sa ki rinƙa shige masa ta yadda za ki rinƙa haɗa husuma tsakaninsa da matarsa. Komai a shirye muke, ita kaɗai muke jiran zuwanta cikin gidan nan. Tashi tsaye Salma ta yi saɓanin da da take zaune kusa da Hajiya Shuwa, ta ce, "Tabbas kuwa kun iya dabara, ni kuma sauran aikin ku bar sa a hannuna Umma." Sirrin Lagos, Nigeria. Wai me kake cewa ne Aliyu? Na kasa fahimtar ka. Husaina ce aka neme ta aka rasa. Mimi ta karasa maganar haɗi da tashi tsaye manne da waya a kunnenta. Daga cikin wayar Aliyu muryarsa hankali a tashe ya ce, "Wallahi Mimi, sai da na ce mata tawu jirgi idan za ta tafi Katsina ta yi min gaddama. Mimi is brilliant and fragrant, my mind is our." Wai abin da ban gane ba, kai kana ina har ka bari hakan ta faru? Ka san fa Katsina har yau bata cika kyau ba. The kidnappers have attacked the town A lot. Mimi, not that he talked to her. Then I told her to go and see home. Ni kuma na bar mata komai na baro Abuja ina Kwatano ni yanzu haka mun zo wani taro ne, ashe ita kuma ta sa direban gida ya kai ta. I took my plane she got on. Insha Allah za ta dawo lafiya. Ka nemi wayar ta ne Mimi? Tun ɗazu nake neman layin ta baya shiga. And they then to get a note from morning to night. Mimi hankali ya kasa kwanciya, kamar matata na cikin matsala. Hankali a mugun tashi yake wallahi. Sauke numfashi Mimi ta yi tana ƙara kwantar mai da hankali. Daga ƙarshe ta ce, ina so kar ka sanar da danginta tukun, mu ga me Allah zai yi, kar mu tada musu hankali, ka san mahaifiyarta bata cika lafiya ba. Insha Allahu Mimi, amma idan lokacin sanar da su yayi dole su sani. Na sani Aliyu, amma ka bi komai a hankali tunda ba mu tabbatar an sace tan ba. Ni na fi ba ko dai motar ce ta lalace musu kan hanya. Haka ne Mimi. Sallama suka yi, Mimi ta dawo dubanta wajen Lala da ke tsaye a kusa da ita. Tana ta dubanta ta ce, me yake faruwa? Hankali a tashi ita ma fitowar ta kenan. Da murnan nan nata ta faɗa ma Mimi Dr. Arman ya turo mata kuɗin zanenta kusan miliyan 10. Ita da bata ɗauka yawan kuɗin zai kai haka ba. Ta ɗauka bai wuce a bata 100,000 ba. Sosai ta ruɗe har sai da Arman ɗin da kansa ya kira ta. Ta yi mamakin kiransa inda take ce mai kuɗin sun yi yawa, ina za ta kai su? Sai dai ya yi mata murmushi ya ce ta ba da sadaka idan ba abin da za ta yi da su. Daga nan ya yi ta zanta da fira har lokaci ya ja. Ta yi mamakin sa matuƙa yadda lokaci guda ya sake da ita har ya tsaya yana zuba mata surutu haka. Wadda ji take kwata-kwata kamar ba Dr. Arman da ta sani take jin labarinsa ba, take gani a gidajen TV da rediyo. Wai shine a cikin waya yake mata sauƙin kai haka. Ta kasa gazgata abun, ta sauko ne da murna domin ta sanar ma Mimi, ta iske wannan tashin hankali da Mimi take ciki na 'ya'yan Aliyu da matarsa wadda aurensu bai wuce shekaru 2 da yinsa ba. Matar 'yar asalin garin Katsina ce, a can suka gamu wajen wani taron kasuwanci Abi da ya wakilta shi zuwa suka haɗu da Husaina. Bari Lala, muna cikin tashin hankali, wai da Husaina ba za ta hau jirgi ba, ta san hatsarin hanyar da ke garin su. Dan Allah Mimi ku kwantar da hankalinku, insha Allahu Anty Husaina tana nan cikin ƙoshin lafiya, kawai isa ne ba su yi da wuri ba. Lila ce ta shigo falon, ita ma duk hankalinta ba a kwance yake ba, amma ita damuwarta daban take da tasu, domin ita dama kullum damuwarta bai wuce ta Arman ba. Ganin sa haka yasa ta ɗan tsaya kamar abin arziki ta ce, Mimi me yake faruwa ne haka na gan haka? Anty Husaina ce ta ɗauki hanyar Katsina daga Abuja gidanta, shine har yanzu bata isa ba, kuma wayarta ita da direban bata shiga har yanzu, kuma tun safe suka ɗauki hanyar, amma kin ga yanzu har 9 na dare shiru ba su isa ba. Can gidan nasu ma hankalinsu ya fara tashi su ma, dan ma ya Aliyu na ɓoye musu wani abu. Ɗan jim Lila ta yi kamar wacce za ta ce abun arziki, sai kuma ta ce, ai ka ji matsalar ɗan ƙauye wallahi, ai shine ya ji ya gani, Allah ya bayyana ta. Tana idasa faɗar haka ta yi sama abinta. Mimi cike da takaici za ta mata magana, Lala ta girgiza mata kai alamar ta yi haƙuri. Lila kuwa gani take ai ita wannan ba damuwarta ba ne, shi Aliyun shi ta shafa, ga shi dama haushinsa take ji, ya je ya auro musu yar ƙauye, ta so ya auri Bilkisa ƙawarta. Funtuwa Local Government, Katsina State, Nigeria. Tsaye take tana dukan surfan wake da gudu Inna Saude ta fito daga ɗaki, dan dakatawa ta yi tana duban Maryam da ke surfe. Kan uban nan kai ya sake, ina kuɗi na da na ajiye a cikin ɗaki jiya? Na duba ban gansu ba, kuma ke ce kaɗai kika ga inda na ajiye su. Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi, idan baki fiddo min da kuɗi na ba sai na yi miki bugun mutuwa wallahi. In ga uban da zai zo ya ƙwace ki. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Su.
Ya taɓa ki ba